Barka da zuwa cikin sabon shiri na bitan labarai sakamakon hutawar da jaridu suka yi daga ranar 4 zuwa 10 ga watan Satumban shekara 2022. Bari mu fara shirin da jaridar Murya mai fita a kullum kullum mai lamba 185 ta ranar Juma'a 9 ga watan Satumban shekara 2022 a cikin shafi na 3, inda ta yi zancen wata galaba da aka samu kan batun yaƙi da ta'addanci sakamakon irin salo da hikimomin shugaba Muhammad Bazoum. A cewar jaridar, wannan kusan shine sakamakon farko na ita wannan fasaha ta sulhunta al'amura ta hanyar tattaunawa kamar yadda shugaba Muhammad Bazoum ya shayin kira, wanda gashi an girbin sakamakon a baya-bayan nan da aka sako ba Amurka da aka yi garkuwa da ita Suliyan Tennyson. Kamar yadda wani ƙwararre a kan sha'anin ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi Wasim Nasir ya ruwaito ta hanyar jaridar Muryar Nijar cewa a sakamakon tattaunawar da mahukuntan jamhuriyar Nijar suka yi, an samu nasarar kuɓutar da ba Amurka Sielan Tennyson da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da ita a can cikin ƙasar Burkina Faso. Dangane da jaridar La Roue de l'Histoire mai lamba 122 ta ranar 8 ga watan Satumban shekara ta 2022 a shafi na 5, tana mai sanar da mu cewa shugaban jamhuriyar Muhammad Bazoum ya kara fasahar nan ta ɗan Nijar ci da ɗan Nijar Turwa N a cewar jaridar mai fita so biyu a kowane mako, wadda ke sanar da mu cewa shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya halarci taron koli kan harkar noma a Afirka a Gara karo na 12 a birnin Kigali na ƙasar Rwanda a ranar Laraba 7 ga watan Satumban shekara ta 2022. Taron, wanda ya haɗa shugabannin ƙasashe da dama da gwamnatoci na Afirka, taro ne na shugabannin da suke ƙoƙarin shayo kan yanayin da noma ke fuskanta a nahiyar. A yayin wannan taron, masu ruwa da tsaki sun yi tunani kan sabbin hanyoyin magance matsalar yunwa a shekaru masu zuwa. A wannan karon, wani babban kwamiti ya taru akan teburi ɗaya da shugabannin ƙasashe da na gwamnatoci da dama, ciki har da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. A gaban takwarorinsa da ƙwararru kan harkokin noma, shugaban ƙasar ya yi wa mahalarta taron ƙarin haske kan matakan da aka ɗauka a jamhuriyar Nijar domin bunƙasa noma da samar da cimaka a jamhuriyar Nijar. Tsarin ayyuka na shekarar 2021-2025 da ke kunshe a cikin fasahar ɗan Nijar ci da ɗan Nijar Turwa N na aiwatar da tasawirar canjin tsarin samar da cimaka ta hanyar sarrafa ta. A cikin wannan muhallin ne nake da jigogi da matakan aiwatarwa, in ji shugaba Muhammad Bazoum. A nata ɓangare, jaridar Le Potentiel ta mako-mako a cikin fitowarta ta 51 ta ranar 6 ga watan Satumban shekara ta 2022 a shafi na 3 ta ba mu labarin taron da Firaminista ya jagoranta kamar yadda jaridar ta ruwaito, wadda ta ci gaba ta hanyar kawo mana rahoton cewa an gudanar da zaman farko na shekarar 2022 na Majalisar Tattaunawar Siyasa ta ƙasa CNDP a ranar Juma'a 9 ga watan Satumban shekara ta 2022 a cikin ɗakin shawara na fadar Firaminista. Don haka shugaban gwamnati, shugaban Majalisar Tattaunawar Siyasa ta ƙasa CNDP ya aika da wasiƙu tun a ranar 30 ga watan Agustan shekara ta 2022 zuwa ga shugabannin jam'iyyun siyasa masu rinjaye da na adawar siyasa da kuma marasa alaƙa 'yan baruwana. Akan ajandar wannan zama dai, kamar yadda aka yi nuni a cikin wasiƙun da Firaministan ƙasar ya aike, za a yi bayanai kan yanayin tsaron ƙasar da bayanai kan zaɓen 'yan Nijar a ƙasashen ƙetare da dai sauransu. Bisa la'akari da dacewar abubuwan da ke cikin ajandar taron, musamman batun tsaro da ke ci gaba da ɗaukar hankalin al'ummar Nijar, tabbas 'yan adawar siyasar za su nuna cewa lalle su ma akwai nauyin da ke rataya a wuyansu, don haka wajibinsa ne na su halarci wannan taron, in ji jaridar. L'Indépendant Plus mai lamba 315 ta ranar 7 ga watan Satumban shekara 2022 a shafi na 2 batun ilimi ne ta yi. Tana mai sanar da mu cewa a jihar Agadas ne aka gudanar da taron shekara-shekara na shugabannin ma'aikatar ministan ilimi ta ƙasa dangane da sauye-sauyen da aka yi a fannin a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Taron na shekara-shekara na jami'an tsakiya da na ma'aikatar na nufin yin la'akari da ayyukan da aka aiwatar a fannin da suka wakana a cikin gajere, matsakaici da kuma dogon lokaci na tsarin ilimi na jamhuriyar Nijar tun daga tushe, in ji jaridar mai zaman kanta, wadda kuma ta ƙara da cewa ƙalubalen suna da yawa idan muka yi la'akari da ƙididdigar da babban sakataren ma'aikatar ministan ilimi ta ƙasa ya tunatar a wajen buɗe taron. A cewar shirin na wucin gadi kan ilimi da horarwa PTSF, Fiye da kashi 54 cikin 100 na 'yan Nijar 'yan ƙasa ga shekaru 15 ne, yayin da aka ƙiyasta yawansu ya kai miliyan 24, wato kusan yara 850,000 ne za su je cikin azuzuwan farko sai a farkon shekarar karatun boko ta 2022-2023 mai shirin kamawa, in ji Zaidan Muhammad. Bikin bayar da lambar yabo ta ƙwararru da cancanta ga mafi kyawun ɗalibai da kuma ƙwararrun malamai wanda gidauniyar Nur tare da haɗin gwiwar ma'aikatar ministan ilimi da na horarwa domin haɓaka ci gaban ilimi shine taken labarin da jaridar Niger Times ta wallafo a cikin fitowarta ta 223 ta ranar 8 ga watan Satumban shekara ta 2022 a cikin shafi na 3. Wannan taron, kamar yadda jaridar ta rubuta, wanda ya gudana a jajibirin fara karatun shekara cikin makarantu, ya sa an bayar da lada da tukuci ga masu ƙwazo a makaranta, in shi uwar gidan shugaban ƙasa Khadija Bazoum a jawabinta na ƙaddamarwa. Hakika Niger Times ta ci gaba da sanar da mu cewa ƙwararrun ɗalibai 113 da ƙwararrun malamai 32 a sassa daban-daban ne suka samu kyautattuka da suka ƙumshi kayan aiki iri-iri da suka haɗa da na'ura mai ƙwaƙwalwa, kayan makaranta da takardun shaidar lalle sun nuna ƙwazo sun kuma cancanta. Ita kuma jaridar Le Troisième A mai lamba 400 mai kwanan wata 7 ga Satumban shekara ta 2022 ta ruwaito cewa muhimmiyar dangantakar da ke tsakanin Muhammad Bazoum da Isufu Muhammadu na hana ma 'yan adawa rumtsa idanu. A cewar jaridar, masu adawar na ci gaba da ganin abin da ba sa so a cikin tsarin tafiyar da mulkin Renaissance. Ana iya auna dawwaman raɗaɗin da suke ji ne ta hanyar nuna baƙin cikinsu da shakuwar, suna masu son cimma burinsu, wato karya kyakkyawar alaƙa tsakanin Muhammad Bazoum da Isufu Muhammadu. Kamar wata irin ramuwar gayya ce da manyan masu adawa da jam'iyyar PNDS tarayya suka kwashe watanni da dama suna yi, ko kuma ma tsawon shekaru. Don fahimtar yadda batun yake, in ji Le Troisième A, sai an koma a jamhuriya ta biyar, wato a lokacin da Tanja Mamadu da Hama Amadou ke shugabantar ƙasar. 'Yan biyun, kamar yadda magoya bayan su ke son kiransu, sun kai ga miƙa wuya ga ƙudurin rashin amincewa da ya lashe ya kuma yi awon gaba da gwamnatin Hama Amadou a shekarar 2007, duk da rinjayenta marasa rai da take takama da shi can baya. Abin da ya biyo baya ya kasance mai ban mamaki ga shugaban MNSD, to waya irin nasu jahilcin hakan ta faru tsakanin Bazoum Muhammad da Isufu. To fa abin lura a nan, tasa ba ɗaya da ta saniya ba, kuma inda wani ya yi rawa aka taɓa masa, wani in yayi sai an bashi kashi. A nata ɓangare, Niyya Info mai fita a mako-mako, a cikin fitowarta ta 122 ta ranar 8 ga watan Satumba shekara ta 2022 a shafi na 6 ta rubuta wannan kalma, tana mai cewa ga ladanancinmu na wannan mako. Cewar bayanin na Niyya, ladan na son mamaye wani fili ko fagen da ba a yi saboda shi ba. Na son nuna wai shi mai ra'ayin kyamar turawan mulkin mallaka ne, ko kuma son nuna cewa ya iya yin aikin da ƙungiyoyin farar hula ke yi. Kai jama'a, ba haka abin yake ba, kamar yadda yake bayyanawa. Ba shi da alaƙa da mutane irin su Musa Cangar ko Nuhu Arzika, waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu kan gwagwarmaya da yin fafatuka, ganin cewa shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda yana ma sauraron su, kuma yana ƙoƙari da yin la'akari da abin da suke wanda ya yi daidai da gaskiya. Ma'anar rayuwar duniya ba wai tana nufin in ba ni ba kawai kowa bai isa ba, Allah ɗaya ya kai can, amma ba wani kyakyabutu ba. Me yasa Ladan ke son taka rawa a cikin wannan wasan barkwanci da bai dace da shi ba, ya koma wani cali-cali? Abin na ba da mamaki, Injiniya Info, wadda kuma ta jaddada cewa Ladan ne dai wanda bai shakku ko ɗai, ballantana yin ƙasa a gwiwa wajen sadaukar da abokinsa na tun yarinta Hama Amadou, wanda ya fi zama kusa da shi, ya tashi ya bar shi ya amshi tayin da aka yi masa na mukamin ministan ƙasa, minister d'État. Da tana nufin a yanzu dai mukamin baya nan, amma za mu iya ƙwanƙwasa ƙofar harabar gidan da za mu roƙi shugaba Bazoum ya naɗa shi minista a wani wuri, wataƙila zai rage ɓaɓatu mu ya bar mana maganganunsa irin na rashin hankali, amma kuma muna son ƙasarmu, in ji jaridar. Hujja ita ke yanke jayayya shine taken da jaridar Niger Inter Hebdo a cikin fitowarta ta 78 ta ranar 5 ga watan Satumban shekara ta 2022 a shafi na 2 ta yi. A cewar jaridar, A al'adar aikin jarida a Jamhuriyar Nijar, yanayin yaɗa labaran ƙarya ya zama ruwan dare. Alhali kuwa a cikin wannan sana'a mai ɗimbin daraja, idan akwai ƙa'idar da tabbata wannan tambari na kimiyyar aiki, wannan shine. Faɗar gaskiyar al'amari wajibi ne, amma kuma bayyana ra'ayi ko sharhi ‘yancin mai yin sa ne. Bisa ga wannan ƙa'ida, in shi jaridar, dole ne ɗan jarida ya mutunta gaskiyar abin da ya faru, ba ya gurɓata labarin ko kuma ya ƙirƙiro irin nashi kaɗai. Dole ne a sarrafa labari, a bincika kuma a tabbatar da shi, idan kuwa ba haka ba, in shi Nijar Inter, ɗan jarida zai koma yaɗa labaran ƙarya da na ɓatanci da zage-zage da dai sauransu. Laifukan da aka aikata ta hanyar jarida, doka ta hana liƙe ɗan jarida, amma kuma akwai tara. Abin damuwa ne a yau ganin a cikin jaridunmu, a cewar jaridar, wasu marubuta ko 'yan jarida suna ƙirƙiro da kuma karkatar da gaskiya, in shi Nijar Inter Hebdo. Da wannan muka zo ƙarshen shirin na wannan mako, sai kuma lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka yarda.